Sauraron mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode. Taj Bank ya lashe kyautar gwarzon bankin musulunci na shekara. Bankin da baya ta'ammali da kuɗin ruwa, Taj Bank, ya zama shine gwarzon bankin musulunci na shekara. Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa Taj Bank ya lashe kyautar ne a wani bikin ba da kyaututtuka na shekara ga bankuna da sauran ma'aikatun hada-hadar kuɗaɗe, wato BAFI, na 2021 da jaridar Business Day ta gudanar. Wannan kyautar ta zo ne watanni 2 bayan da bankin ya lashe kyautar gwarzon shekara ta jaridar Leadership. Mahukunta a kamfanin Business Day sun rawaito cewar ko kuma sun sanar da su cewar Taj Bank ya lashe kyautar ne sakamakon ƙirƙire-ƙirƙire na harkar banki da yake yi da abokan hulɗarsa. Sanarwar ta ce Taj Bank ya ba da mamaki a harkar banki bayan kafa shi a shekara ta 2019. Yadda bankin ya kawo sauyi a al'amuran yau da gobe a harkar banki da kuɗaɗe ya ba wa al'umma mamaki. Sannan kuma mahukunta na bankin suna hasashen cewa nan da 2021 zuwa 2026 harkar bankin musulunci za ta samu bunƙasa bisa kaso 15 zuwa 100, bisa kaso 15 a bisa 100. Jaridar da ta gudanar da wannan al'amari ta ƙara da cewa in dai Taj Bank ya samu lasisin yin harkar banki na ƙasa, to zai ƙara bunƙasa zuwa kaso 65 bisa 100. Da yake bayani bayan haɗa lambar girman da aka baiwa wannan banki, shugaban Taj Bank ɗin Ahmad Joda ya nuna cewa nasarar ta nuna lallai bankin yana da al'amari ko kuma yana da mu'amala mai kyau da kwastomansa, kuma yana bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. To Allah ya sa mu dace. Wannan banki da ba shi da amfani da ruwa ko kuma baya mu'amala da ruwa, Allah ya bunƙasa shi, Allah kuma ya sa mu dace. Kar mu manta kuma a ƙarshe mu danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci da suka danganci al'amuran banki da kuma kuɗi. Mun gode.